Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da ni Amina Mustapha a cikin littafin mai suna Ku Dube Mu, wanda Batul Mamman ta wallafa. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kan lokaci. Idan dai ku manta, mun tsaya a daidai inda a wajen nan suka runguma juna suna kuka. Kuka na gaske. Mejo ya ƙarasa ya buɗe wa Hadir ƙofa bayan fuskarsa cike da annuri. "Lieutenant, fito mu gaisa." Yanzu kuma shirin zai ɗora. Hadir ko motsi bai ba sai rufe idanu da yayi. Hawaye mai ɗumi na sauko masa. Da yana da lafiya wallahi zai sara wa Mejo Mustapha ne, domin soja ne a gaban ubangidansa. Ibrahim ya fuskanci bai san yaya baban nasa yake ba. Ya cire kai ya kira mamansa. "Mama, zo mu fito da baba daga mota." A kiɗime Mejo ya ce, "Me ya same shi?" Zainab ta dawo tana kuka tana dariya. Zainab ta ce Ibrahim ya buɗe gate su shiga ciki. Kallon su su mami suke yi. Ya buɗe gate ɗin ta shigar da motarta. Sannan duka suka shigo. Wheelchair Mejo ya ga Ibrahim ya ɗauko. Abu ya ji zuciyarsa ta karye. Zainab ta za ta taimaka su ɗora shi, ya ce bari ya sa hannu. Hadir ba ƙiba gare shi ba, shi ya sa suke jin sauƙin ɗaga shi ɗin. Sai da ya zauna Mejo ya dube shi da tausayawa. "Kai kuma taka lalurar kenan, Hadir. Baba baya magana." Zainab ta share hawaye ta buɗe musu ƙofar gidan. Mami da Mejo mamaki ya ƙara kama su da jin wai baya magana kuma. Sai da suka zazzauna yaran suka sake gaishe su. Zainab ta riƙe baki. Yanzu Zara da Fauziya ne haka? Ikon Allah. Ina Awab ɗin Mairama? Ita kuma wannan 'yan matan kamar a tafi a bar min ita. Zayyanatu sunana, ta amsa da kanta. Mami tana murmushi ta ce, "Daddy ya so yi wa Zayyan takwara. Sai ta zo a mace." Allah sarki, Mairama da Zayyan ban san yaya suke ba. Hadir sai rintsa idanu yayi. Mami da Mejo na kallon sa da ita. Mami ta daure ta ce, "Ashe baki san Allah ya karɓi ran Zayyan ba tun a Liberia wurin ceton ran mazajenmu?" A gigice ta ce, "Mi, baban Radiya ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kuka suke sosai, maza na hawaye, har da Mejo duk dakiya irin tasa. Zainab ta tsahirta ta ce su Zara daga suna taya su kukan su shiga ɗakin ta, bari a aika a siyo abinci don bata yi girki ba. "Tura su kicin kawai su dafo mana. A yi haka ko wara gajiya ba su yi ba. Na ga alamun daga nesa kuke. Babu komai, ku shiga kicin ku duka, kowa ta sa hannu. Ibrahim, je ka sai ka nuna musu su dafa mana abin da suke so. Ko motsi ba na son yi daga wurin nan." Sun san dai wayo ake son yi musu. Suna yin hanyar kicin ɗin. Ibrahim ya dawo da baya ya laɓe. Sai ga Zayyana ita ma ta dawo kusa da shi tana kara kunnenta a jikin ƙofa. Me haka ya ɗan sha kunu? A shagwaɓe ta ce, "Your mommy and daddy are making mine to cry." Wani kallon sama da ƙasa ya yi mata. "Sannu Baturiya. Ai ni ya kamata na ce haka." Kunnuwansu Zara ta riƙe su biyun. Fauziya kuma ta ce, "Ku rufe mana baki dallacen mu ji me ake cewa." Sosai. Duka su huɗun suka samu wurin tsayawa. Suna jiyo labaran ban tausayi daga iyayensu. Yanda su mami ke kuka a falo su ma haka suke yi. Sun tausaya wa juna sosai, kowa da irin tasa ƙaddarar. Damuwarsu kuma sai ta karkata kan Mairama da Radiya. Sun share kusan awa suna jajanta wa juna. Sannan mami ta ɗan buɗe murya. "Yaya dai shiru, babu ku babu abincin?" Zara ce ta fara fitowa ta yi ta faɗa jikinta tana kuka. "Ku ji min yaran nan, laɓe kuke yi mana?" Zayyana ta gyaɗa kai. Tana sababbin hawaye. Zainab ta yi dariya. "To yau kun ji rayuwar iyayenku." Ibrahim ba kunya ya koma gefen Zainab kamar zai shige mata ciki. Yana ƙara son mahaifiyarsa. "Anya wannan zai yi soja kuwa?" In ji Mejo. "A'a wallahi, ni malamin makaranta zan zama," ya ce da dukkanin gaskiyarsa. Suna ta dariya Zainab ta ɗauko kuɗi ta bashi. "Ka yi sauri ka siyo mana abinci tunda laɓe ya hana ku ku girka mana." Kwanan Radiya 2 da yi wa gidan harɗa yaji tunda aka yi mata aski. Yara dangi sa'anninta duk MZ ya fesa masu. Sai su wuni suna zuwa gidan tsokanarta. Na yau ya fi bata haushi har da cire mata ɗan kwali. Gashi Zakari ɗan gidan Baffa Habubakari da take hasashen yana son ta, yana gidan. ‘Yar yayarsa ce ta cire mata ƙullin maganin da take yi a kanta. Yanzu kunya ta ishe ta. Zakari sai ya rufe yarinyar da faɗa ya fita. Zaune take a ɗaki tana ƙwafa, don idan ta kama ta sai jikinta ya faɗa mata. Ɗazu ma albarkacin kawunta ta ci, kada abin kunyar ya yi yawa. Muryar Baffa Gida ta ji, yana faɗa yana sanarwa matansa ya rasa taurin kan da yake damun Mairama. Maza sun fi biyar masu neman aurenta, amma kowa ya zo sai ta ce wai ita makauniya ce. Ya yi iya ƙoƙarinsa, ya samu makaho ɗan wani attajiri cikin Gaide mai mata biyu, shi ne je sanar da ita, ta watsa masa ƙasa a ido. "Na fuskanci yarinyar nan dama can fakewa take da makanta, amma ba ta son yin aure. To banda abin kamalan, ku ƙyale ta mana, sai ta rayu babu aure. Yaran nan fa suna nasu auren za ta soma jin shiru da kaɗaici."
Ni gata nake son yi mata, amma ta ƙi gani. Fitowa ne na barta tana kuka. Hijabinta ta figo bayan ta gama jin bayanin Baffa Gide. Ta ce za ta tafi gida. Daina harara ta, bakin jina ce na barta tana kuka ba. Ni ban taɓa miki uwa ba. Iyalan matarsa ta soma dariya, don fuskar Radiya a haɗe take. ‘Yar soja a gaida gida. Tana zuwa gidan ko ɗakin Inna Wuro bata je ba. Ta nufi wurin umminta. Hotuna ne a hannunta. Tana shafawa tana kuka. Babu mai sanin yanayin da zuciyarta take ciki, sai wanda ya tsinci kansa a irin yanayin. Zayyan ya tafi ya barta, kuma babu wani ƙwaƙƙwaran bayani da za ta kama ta ji salama a ranta game da mutuwarsa. Ko ranar da ya rasu bata sani ba, sai kiyasin lokaci da aka bata. Saurin ɗaga fulo tai za ta ɓoye su, da ta ji motsin mutum. Radiya ta riga ta ta hanyar karɓa, tana kallon iyayen a ranar bikinsu. Ummi, share hawayen take da sauri kafin ta fara tsare ta da tambayoyi. Miye, ba yaji kika yi mana ba mai kwalkwabo? Radiya ta yi dariya duk da ta tsana askin, tana son faranta wa mahaifiyarta. Kaina fa yanzu ya fi daɗin wanka. In sa sabulu har da soso in dirje shi. Idan na shirya in mulke abuna da man kwakwa da ya dukka ta bani wancan zuwan da muka yi Sumaila. Da kika ishi mutane da kuka har da yaji. Ba a kyauta min ba ne, da kin ga kan nan ba za ki so a ce nawa ba ne. A hankali sai ga Mairama tana dariyar shiriritar Radiya. Bayan kwana 4 da zuwan su Mejo Kano, suka shirya har da su Zainab sai birnin Shehu. Da yake Zainab 'yar gari ce, da daɗewa bata sa ta manta hanyar gidan ba. Sun so ɓata saboda gyare-gyaren da aka samu kaɗan. Sojan da ake turawa kuɗi ya riga ya bar garin. Mata banki yake tura mai kuɗi kuɗin. Alhamdulillah, gida ya cika da yara ta ko'ina. Ibrahim yana tura Hadir gefensa Mejo ne. Yana faɗa masa dawowar Awwab nan da kwana 10. Mata ne suka fara shiga aka amsa masu. Sun gaisa, Mami ta tambayi Jumi. Wata yarinya ta nuna musu ɗakinta. Faɗa mata abokan aikin marigayi ne da iyalinsu suka zo. Yarinya ta ruga sai gasu sun fito tare da Jumi. Tana musu marhaban da lale. Tabarmi uku aka shimfiɗa masu. Suka zauna aka gaisa. Jama'a, ina kuka shiga duk shekarun nan ba a jin ɗuriyar ku? Kunya ta kama su duk da kowa da nasa uzurin. Sun ɗan yi wa Jumi bayanin da za ta iya fahimta. Mejo yana dariya ya ce, ina alheran ne, wai 'yar soja ai tana rigar Burkinɗo. Da yake akwai bikin yayarta, 'yar wajen Mubaraka. Na san suna tafi in Allah ya so. Kallon juna suka shiga yi, sai Mami ta gyara tambayar. Aka ce mana bayan Mairama ta yi aure ita ta dawo nan wurinku. Ita ma nema suke su juya mata kai. Ta ƙwala wa matan Badari kira. Kin ji wai 'yar soja suke cigiya. Ni duk ban fahimci zancen ba. Na san Badari yana ciki, turo min shi ya musu bayani. Tsayawa ta suka gaisa, sannan ta je ta dawo tare da mai gidanta. Shi ma ya gaisa da su a mutunce. Mejo ya yi masa bayanin yadda suka yi da sojan da yake turo musu kuɗi akan cewa Mairama tana gidan miji, Radiya kuma tana nan. Badar ya riƙe baki, abin da ɗaura kai. Yallaɓai, gaskiya ka binciki mutumin da ya maka ƙarairayin nan tun wuri. Ban fahimce ka ba. Mami da Zainab har sun fara damuwa ganin yadda iyalan gidan suka canza fuska su ma. Badar ya gyara zama ya soma yi musu bayani. Zancen da nake muku, Mairama ta yi aƙalla shekara 6 ko mafi da makancewa. Radiya da Zayyan kuma suna tare da ita a can wurin dangin babarta. Sai dai mutunci irin nata. Wallahi har yau tana turo mana yaran idan sun samu hutu. Kuka wiwi da Zainab da Mami suke yi. Zuwa yanzu sai dai su ce sun ga jiya sun ga yau a auren soja. Makanta. Yanzu a ce Mairama ta makance babu ido. A sanyaye Mejo ya ce, ban tari numfashinka ba. Wani Zayyan kake magana a kai? Jume ta ce, Zayyanu ƙarami ƙanin Radiya. Mami ta zaro idanu. Aka ce mana ta haihu jariri babu rai. A fusace Jume ta ce, wai uban waye da wannan ƙarairayin? Yarinya tana fama da lalura da rashin miji an ba an dabaibaye ta da ƙarya. Rashin waiwayarta da kuka yafi komai damunta. Ba ta da masaniyar inda kowa yake. Cikin ku gashi dangin ita mahaifiyar Zayyanu su ma shiru rabonmu da su tun sunan 'yar soja. Zuciyar Mejo tuni ta kawo wuya, ya ɗaga waya zai kira ɗan saƙon. Sai ga mai kuɗi ikon Allah, su mai kuɗi an ƙaro wulaƙanci, yana shiga yana fita. Duk wata yana jin 'yan canjinsa a aljihu saboda son zuciya. Ma sai dai na 'yar fafutukar da yake yi, tunda dai albashin ne yana shigowa babu fashi. Yauwa mai kuɗi, gara da Allah ya dawo da kai yanzu. Idanunsa akan baƙin ya kula akwai maiƙo tare da su. He he he, baƙi muka yi ne a gidan? Sannunku da zuwa. Matarsa ya shiga ƙwalawa kira. Ya na ga babu ko 'yar mantina ɗin nan a gabansu? Wannan ai halin karanta ne. Waye nan a cikin yara a zo a nemo musu abin sha mai sanyi. Ran Jume ya fara ɓaci ta ce, to ɗan ayi jikan na isa, mu duk bamu iya ba sai kai. Ni zo ka jiye min wai baƙin ke neman Radiya. Wai an faɗa musu a gidan nan take. A take zuciyarsa ya fara bugawa. Ki faɗa masu inda suke su je mana.
Mutanen nan fa abokan marigayi ne, shi wannan ya ce ya ɗauki lokaci yana aiko da kuɗi, kuma an ce a gidan nan ake karɓa. Badar ya ƙara masa haske. Abinka da munafuki. Gumi ya soma yi kamar an fara masa ruwa. In dai dan Allah suke yi, sai a bar tone-tone. Su sake mata kyautar tunda sun dawo. Ni bari na shiga ciki, na gaji. Wani irin kallo Mejo da Hadir ke yi masa. Ashe Jume ma ta sha jinin jikinta. Ai kuwa ba za ta bar shi ba in dai haka ne. Kankance ido ta ta kaurara murya. Mai kuɗi, kada ka ce min kana da masaniya akan maganar da mutanen nan suke yi. Ja da baya so yi a tsorace. Ni kuma daga shigowata, na yi nan akwai mai son gani na a waje. Kafin su farga ya fice da sauri. Yau da a ce Hadir na da lafiya, mai kuɗi sai ya yaba wa aya zaƙinta. Mejo ma tashi ne dai bai yi ba, amma ko ciki ɗaya suka fito da Zayyan sai ya nuna masa ya yi kuskure. Ku tashi mu tafi, ya ce da su gaba ɗaya. Jume tana kuka, matan gidan da su Badaru suna salati, suke ba su haƙuri. Babu alamun wasa a fuskarsa ya ce, ku ba mu lambar waya da za mu nemi kwatancen inda Ummin Awwab take. Shi kuma wancan kafin na turo masu kama shi, a faɗa masa na san iya abin da na turo. Saboda haka ina buƙatar kuɗin nan da gaggawa. Ransa ya yi matuƙar ɓaci ne ya ƙi amincewa da masaukin da Jume ta ce a yi musu a gidan. Giginya hotel suka yi masauki. Washe gari sai ga Badar da sassafe. Ya kira ya ce zai yi musu rakiya har rugar Burkindo. Saboda yanayin matsanancin zafi da ake fama da shi, yau gidan har harɗo suna zazzaune a ƙarƙashin ƙatuwar darbejiya da ta yi wa tsakar gidan inuwa suna taɓa hira. Yammaci ne na Asabar. Radiya ta san cewa Zakari zai zo kawo wani sabon maganin ciwon ido da aka rubuta wa Mairama a asibitin Bauchi, inda yake aikin lab, wato ɗakin gwaji. Gyaran nono ta gama wanda ta cire man shanu, sannan ta je ta yi wanka. Shiryawa ta cikin riga da siket, sannan ta saka hijabinta. Iya gwiwa don zuciyarta tana raya mata yau kawun nata zai faɗa mata abin da idanunta suke gani yana ɓoye wa soyayyarta. Har ƙofar gidan su Harɗo aka rako su Mejo, suka fiffito kowa da nasa tunanin. A yanayin da rayuwa ta gara su, ita Mairama ƙauye ta faɗo. Ƙauyen maruga da abubuwan ci gaba suka yi mata ƙaranci fiye da ko'ina. Fitowarsu ke da wuya sai ga MZ nan da wani abokinsa sun dawo daga kiwon shanun Harɗo. Sanda ce a wuyansa amma shad da wando ya saka. Suna ta hira ta samari. Ba Mejo da Hadir ba, hatta Mami da Zainab sai da gabansu ya faɗi da ganinsa. Wannan ba don haske ba babu abin da zaka ce ya baro mahaifinsa. Kawunsa ya hango yayi saurin barin abokinsa ya taho. Kawu Badar, yaushe ka iso? Tare da bakin ummin ku niki. Yi maza ka shiga ka yi mana iso. Gaishe su ya cikin gurɓatacciyar Hausar su ta tsantsar Fulani. Ya shiga ya faɗa musu. Mairama ta auna ta auno ta kasa gane ko su waye za su zo neman ta da Badaru. Radiya ta tabbatar zuwan bakin zai hana ta sakewa. Da Zakari ta shiga tura baki. Innaura ta ce ta yi musu shimfiɗa, sannan aka ce su shigo. Zainab da Mami kowaccensu dakewa take yi, kada su yi abin kunya a gaban 'ya'yansu, amma da sauri suka shiga gidan. Mairama tana zaune a kan tabarma, ga sandarta a gefenta, ta yafa mayafi kalar kayanta, daga bayanta kuma babu tantama alherin Radiya ce, wadda ganin 'yan gayu suna shigowa ya sa ta manta da batun Zakari, ta shiga washe baki. Mairama tana jin Innaura tana yi musu barka da zuwa, amma yaran kaɗai ke amsawa. Manyan kuwa Mairama suke kallo, da ke ta murmushi a hankali. Zatanta babu mai jinta ta ce, ke suwaye ne wai sai kamshi nake ji? Mami a gabanta ta zauna tana kuka. Ta kama hannunta da makanta bata hana ta ayyuka ba, irin su yin fura ba, da nata lallausan hannun. Zainab kuwa a gefenta ta zauna ta rungumo Mairama a jikinta. Rasa gane me yake faruwa ita da kowa a gidan suke yi. Radiya ta kura wa Mejo da Hadir idanu. Saki ihu kamar an tsunkule ta. Ya sun Ummi na gane su, na hoton nan ne. Mami ta sa hannu ta shafi fuskar Mairama ta ce, Ummin Awwab. Duk da bata gani sai da idanunta suka ƙara girma, gabanta ya tsananta faɗuwa. Baki na rawa ta ce, Mami, ke duba hotunan, akwai wannan a ciki. Ta faɗa tana kankame hannun Mami kamar za ta kuma tafiya. Ai shikenan tunda baki ce a duba da ni ba. Zainab ta yi maganar da wasa cikin kuka da ya ci ƙarfinta. Mairama fashewa kawai ta yi da kuka. Su ukun suka rungume juna suna hawaye, sauran jama'ar wurin suna taya su, mazansu da matansu. Duk dauriya irin ta Harɗu sai da ya matsa ƙwalla ganin yadda hatta mazan kowane ido ya yi jajir. Mairama ce ta fara magana cikinsu. Ina Awwab ɗan Ummi? Na san ya girma yanzu. An yi masa aure ne? Zara ta ce, Mami, ashe dai da gaske dai Ummin Hamma Awwab mu ba ta son mu. Mairama sai dariya ta kufce mata. Ta ɗaga hannu ta tashi tsaye tana cewa, Zara, ke ko ina Fauziya da Ibrahim? Abokin faɗan wannan yarinyar. Fauziya da Zara suka matso suna riƙe hannunta ta ce, ku ji min yaran shi, zan gane ku da hannu kawai. Haka ake yi, ta faɗa tana rungume su. Muryar wata shagwaɓaɓɓiya da Hausar ta ke fita kamar mai waƙa, saboda yadda yaren Jamani da Turanci ya kama bakinta.
Ta ji tana cewa, "Daddy, ni kowa baya so na. She even asked for Hamma that is not here." Ibrahim kallon ta ya taɓa baki. Yarinya 'yar shekara 14, kamar yadda ya ji mami ta faɗa, sai ta dage tana zuba taɓara. Dadinta yana biye mata. MZ ko murmushi ya bai ce mata komai ba. A gidan Harɗo shine ƙarami, bai saba ganin haka ba. Shi yasa yadda ta yi ya burge shi. Maira ma sai ta saka dariya. Ta rasa ina ta kai farin cikin da yake cikin zuciyarta. Such a sweet voice. Wace ce wannan? Zayyana daɗi ya mamaye ta. An ce muryarta da daɗi. Ta tafi da sauri tana tura Fauziya da Zara. Ta shige jikin Mairama tana cewa cikin tsantsan mamakin wannan 'yar ƙauyen, "Daddy, she speaks English too." Ibrahim ya ƙwalo idanu a hankali ya ce, "Jimin rainin wayo." Sai kuma suka tsinkayi Radiya. Murya ta yi kicin kicin da fuska tana kallon Zayyana. "Ke yarinya, iya bakinki wallahi. Ummi na ma 'yar boko ce, har sakandare ta gama ehe. Za ki fara ko?" Mairama ta ce tana zauna har lokacin Zayyana na jikinta. Bata fahimci dogon zancen Radiya ba. Ai gara na faɗa mata gaskiya tun wuri. Kada ganin ki a ƙauye ya sa a yi miki kallon wata local. Haba, wuri sai ya kaure da dariya. Har da Mejo. Sai lokacin Mairama ta gama gane suwaye. A wurin kunya ta kama ta. Halin Radiya sai ita. Zainab tana cewa ta zo, mami ma tana kiranta. Sai ta rasa wurin wa za ta je. Zainab ta ce, "Je ki dai, dama ita ce mamanki. Ni Zayyan zan ɗauka, na fi kama da maman maza." Rufe fuska ta yi da hannunta, tana kallon sa a fakaice. Sai wani blushing take. "Wallahi kun sa ni jin kunya. Duk sona kuke yi?" Wata dariyar ta basu. Mami ta janyo hannunta, ta zauna a kusa da ita. "Haka kika koma alheran ɗin Awwab? Wannan idan na wanda ke ciki na sai ya kulle. In dai wannan ce baki ga komai ba," cewar Inna Wuro. Kowa a cikinsu yana cike tsananin farin ciki. ‘Ya'yansu ma ko da ba su gama sanin muhimmancin iyayen nasu a wurin juna ba, sun amince wannan haɗuwa ta faranta ran iyayen nasu ma dole su ji daɗi. Idan kun gama kukan da dariyar, ya kamata a gaisa kuma haka. Har da ya ce da su don ya dakatar da zubar hawayen matan. Sai kuma aka soma gaisawa ana tambayar yaya bayan saduwa. Mairama ta fuskanci ɓangaren da su Mejo suke ta saki fuska. "Daddy, ina fata duka kuna lafiya." "Lafiya ƙalau Ummin Awab," ya ce a sanyaye. Ɗan ɓata rai ta cikin wasa. "Abokin tun shigowar ku ban ji ko tarinka ba. Ai shi kenan." Duk ta ji wurin babu mai cewa komi a cikinsu. Hantar cikinta ta kaɗa a sanyaye ta riƙe Zainab. Ba dai, subhanallahi, ba dai shi ma. Wani irin kuka Zainab ta saka tana jin ciwon lalurar Hadir har ƙoƙon zuciyarta. Jikin Maira ma ya gama saki, ta sadakar shi ma babu rai. Radiya da MZ sun gane shi akan kujera, amma su ɗin ba su iya bata amsa ba. Mejo ne ɗan yi gyaran murya so ma maganar da ɗan ƙarfi. Yana kai ƙarshe wurin ya sake rikicewa. Hadir gashi nan muna tare da shi, sai dai tsawon shekarun nan da bamu tare, ya yi su ne da paralyze, sannan baya iya magana. Sai ta ɗan samu nutsuwa daga wannan tashin hankali abin da yake ci mata rai. Shekara da shekaru ta kasa daurewa. Cikin karyewa da dashewar murya ta ce, "Na ce baban su ƙarami kuna tare ya rasu?" Mejo da Hadir dukkansu suka san labarin abin da ya samu Zayi daga bakin shi, kowa gabansa ya faɗi. Maira ma da ba ganin fuskokinsu take yi ta ci gaba da magana. "Ko ba ku san ya rasu ba ma?" "Mun sani Ummin Awab, muna tare," Mejo ya amsa da sauri. Ajiyar zuciya ta hadda guntun murmushi. "Alhamdulillahi, da hankalina ba ƙaramin tashi yake yi ba. Da na tuna ƙila ba a yi masa sutura kamar kowane musulmi ba. Na ce ko irin mutuwar nan tasu ce da yawa. An ce rami kawai ake guda ɗaya." Mejo Mustapha shiru ya rasa me zai faɗa wannan baiwar Allah. Allah ne ya cece shi a wannan lokacin aka fara kiran sallar magariba. Har da ya ce kowa ya tashi. Mazan waje suka tafi wurin masallaci. Da yake gefen gidan akwai butoci cike da ruwa. Ibrahim ya ɗauko ɗaya duka a gaban Hadir zai yi masa. MZ yana tsaye a gefe yana kallon sa. "Za ka yi masa?" Ibrahim ya tambaye shi yana murmushi. Murmushi MZ ya gyaɗa kai. Gashi Ibrahim ya bashi butar. MZ ya karɓa. "Ka tsaya ka riƙa gani kada na yi ba daidai ba." Da taimakon Ibrahim MZ ɗin ya wa Hadir alwala. Kukan zuci yake yana murmushi a zahiri. Yau ɗan Zayyan ɗinsa ne yake masa alwala. Bayan sun gama ya kuma cewa shi zai tura shi cikin masallacin. Daɗi ya kama Ibrahim don ba ƙaramin ji da babansa yake ba. Suka idar da sallah ma, MZ ɗin ne ya sake turo shi zuwa bakin ƙofar. Ibrahim sai ya tsaya daga waje ya kama kujerar. Suka ɗaga shi sannan aka sauke ta a ƙasa saboda tudun da yake da wurin shigar. "Sunana Ibrahim Hadir." Takalminsa yake lalube, wannan ya bawa Hadir daman ganin fuskarsa sosai. Yana murmushi tamkar an aje mahaifinsa a wurin. "Muhammad Zayyan Tureta." Wani ɗage gira Ibrahim ya yi. "Amma Zizi na ji ana ce maka ko?" MZ mai wuyar sabo ya samu kansa da kwashewa da dariya. "Zizi kuma kamar wani mace, MZ ne." Ibrahim sai ya ji yana son zolayarsa. "Ni dai ka fi min kama da Zizi, haka zan riƙa kiranka." "To Surbajo, babu damuwa." Hadir yana jin sa yana dariya a hankali. Musamman da ya ga Ibrahim ya ji daɗi ya ce zai gaya wa Umma kakarsa cewa ya zo garin Fulani.
An saka masa suna irin nasu. Emzee ya gimtse dariyarsa suka koma gidan. Mejo ne ƙarshen komawa, ya tsaya amsa wayar Awwab. Da yake ta mita an tafi, ba a jira dawowarsa ba. Idan ka so, a ranar da ka dawo a tare da su zaka kwana, ba mai hana ka. Daga ɗayan ɓangaren, Awwab yana kwance a gadonsa na hotel a Austria. Washe garin 10n daren zan sake wani trip ɗin zuwa Germany, ya shafi haɓarsa. Duk daɗin ya wuce yanzu kun haɗu da Ummi. Muna rigarsu a Bauchi. Tashi yayi zaune da murnarsa. Ta tuna ni, Daddy? Kai ta fara tambaya. Wani sanyi ya ji a ransa, don Allah ne shaida. Bai taɓa mantawa da su ba, musamman ita Mairama, mamansa ta biyu. Ƙarshen haɗuwarsu ranar da duka su ukun suke ta kuka. Daga ƙarshe ya gane halin da nasa mahaifin yake ciki. A wurinsa ya ji rasuwar babansa Zayyan, mutumin da yake matuƙar so. Daddy, Alheran fa? Dariya ya yi. A shekara 10 watanni ne babu tsakaninsu. Babban abin da ya fi tunawa da ita shine faɗa da kuka. Sauran kuwa sai abin da Ummi ta bashi labari da kuma hotuna da ta nuna masa nasu lokacin suna tare. Taban inda ta taɓa yakushinsa ya yi ɗan siririn layi mai ɗan duhu daga gefen giransa ya taɓa. Ban manta ba Daddy, ko za ka ba wa Ummin waya? Ka kira ta Mami sai ta haɗa ku. A nan za mu ɗaga ma wannan shiri namu aya. A madadin gidan Hausa Novel, ni Amina.